Masana harkokin tsaro da diflomasiya sun bayyana cewa matakin Amurka na janye shirin kai hari kan Iran ya samo asali ne daga fargabar yaƙi mai ƙarfi a Gabas ta Tsakiya. Sun ce Iran ta sha yin barazanar kai martanin ramuwar gayya kan sansanonin sojojin Amurka da kewayenta, lamarin da ka iya jefa yankin cikin rikici mai tsanani. Wani dalili kuma shine rashin cikakken goyon bayan ƙasashen yankin, inda wasu suka bayyana cewa ba za su bari a yi amfani da sararin samaniyarsu ko ƙasashensu wajen kai harin kan Iran ba. Wannan ya taƙaita wa Amurka zaɓuɓɓukan dabarun soja. Haka kuma gwamnatin Trump ta nuna damuwarta kan tsadar yaƙi da asarar rayuka, tare da gajiya da yaƙe-yaƙe da al'ummar Amurka ke nunawa. Masana na cewa Trump na ƙoƙarin kaucewa shiga sabon yaƙi mai tsawo a waje. A ɓangaren diflomasiyya kuwa, Amurka na son barin ƙofar tattaunawa a buɗe, tare da ci gaba da matsin lamba ta hanyoyin siyasa da takunkumi maimakon faɗa kai tsaye. Masana sun ce abin da ka iya biyo bayan wannan matakin shine raguwa a tashin hankali a ɗan lokaci, amma suna gargaɗin cewa janyewar sojoji na iya ƙarfafa Iran da kewayenta su faɗaɗa tsari a yankin. Haka kuma ƙasashen yankin na iya ƙara dogaro da kansu wajen tsaro idan har rawar Amurka ta ragu. Masana na cewa makomar lamarin za ta dogara ne kan ko tattaunawa za ta yi nasara ko kuma wani sabon abu zai sake tayar da rikici. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu, FBN Hausa International.